Bismillahir Rahmanir Rahim. Na huce. Kashi na 21.
Abdallah, ka kwantar da hankalinka da ni, kaji? Idan baka sani ba, saboda kai na dawo gidan nan. Bana jin daɗin kana biyo faɗana da babanka. Ni mahaifiyarka ce da baka da kamata duk duniya, kaji? Mariya sana rawa ya ce, "Ke ce ba kya son babana, ke ce kike wa babana faɗa. In ya ɗau abincin ki ce Allah ya isa, ni kuma bana so." Rahina ta yi maza ta ce, "Baka ji daidai bane Abdallah, wallahi shi yake min laifi. Kuma shiga faɗan iyaye babu kyau ko a yi musu laɓe. Saboda kai na aje karatuna a baya. Dan in baka kulawa a shekarar farko a rayuwarka. Yanzu ma kuma na aje dukkan ayyukana don daina raye da kai. In ci kekewarka da na yi ta shekaru 10, ta soma matsar ƙwalla. Allah ya yi umarni da abu uwa, abu uwa, abu uwa, kafin ya ce abu uba Abdallah. Kalamai na kashe zuciya da soyayya iri-iri Rahina ta dinga amfani da su wajen brainwashing yaron da kunyarsa ta riga ta gurɓata a kanta. Bai ce komai ba, amma sun sa shi a ruɗani. Ya shiga tunanin shin tsakanin ita da daɗi ɗinsa waye mai gaskiya, waye ke cutar da ɗan uwansa koda da kalaman fatar baki ne. Bai taɓa jinsu suna gaya wa juna kalma mai daɗi cikin murmushi da lumana ba. Dike da ta yi ƙoƙari don ya kwana a ɗakin ta bai yadda ba, a ƙarshe ta ce, "To shi kenan Abdallah, amma ka yarda daga yau in dinga kai ka makaranta ina ɗauko ka? Ka yarda in sa ka Islamiyya? Ka yarda in dinga koya maka karatu?" Sai ya gyaɗa kai a hankali, exactly yanda Habibu yake gyaɗa kansa, wato ya amince da wannan. Amma ba zai kwana a ɗakinta ba sai ta daina faɗa da daɗi. Tun daga ranar Rahina ta ci gaba da kai shi makaranta tana ɗauko shi. Girki iri-iri take musu suna ci. Aikin gwamnatin ma ta sa wa ranta ta haƙura da shi saboda Abdallah. Da daddare kafin su kwanta za ta biya masa karatun da aka koya masa a Islamiyya da kuma yi masa ƙari. Da yadda kafin su zo wajen aji ya iya tiryan tiryan. In sun gama sai ta taimaka masa ya homework ɗinsa na makarantar boko. Duk weekend kuma sai ta kai shi Children's Park, su biya Domino's, su ci pizza, ta siya masa ice cream, sannan su dawo gida. Daidai abin da ta san zai sanya shi farin ciki da nishaɗi da sakin jiki da ita, shi take yi. A kullum kuma tana gaya masa how much she loves him. Yau da Abdullahi ya dawo daga makaranta ya ci karo da girkakken bike a ƙofar ɗakinsa. An makala greeting card a jiki, ana yi masa murnar kammala jarabawa lafiya. From Mom, Rahina na wuce. Wani tsalle Abdullahi ya saka yana murna. Wani tsallen murna Abdullahi ya daka yana faɗin. Wani tsallen murna Abdullahi ya daka yana faɗin, "Mommy, you are the best. Thank you so much. I love you." Da haka kafin Habibu ya sati hudunsa a Port ya dawo, Rahina ta gama janye ɗanta ta tas, ya saki jikinsa da ita, sannan ne ta ba Sahura damar dawowa gidan don ta riƙa taimaka mata da ayyukan gida. Uncle Usman ne ya mata waya yana neman ƙarin bayani akan barin aikinta, dan abokan aikinta sun bi ta kansa akan ya roƙe ta ta dawo aiki. Ba za su jure rashin ƙwararriyar likita irin ta ba. Inda ya sanar da su ba shi da masaniya akan barin ta aikin, amma zai yi wa mijinta magana, mai yiwuwa shi ne ya dakatar da ita. Ko da ya kira Habibu yana tambayarsa ba a san maganar, sai ya yi shiru. Wani ya tabbatarwa da Uncle zarginsa na cewa shi ya hana ta ɗin, kuma ba abin da za a yi wa Rahina barazana da shi akan ta bar aikinta na likita a yanzu in ba ɗanta ba. Uncle Usman ya yi wa Habibu faɗa sosai yana faɗin, aikinta bai da alaƙa da rigima ku Habibu. Ko da ka ganta da karatunta ka same ta, kuma a sanadinsa ne ka samu dama aurenta, har kuka samu ɗan da kake mata barazana da shi. Da haka ka barta ta yi aikinta tunda dai aiki ne na taimakon al'umma. Ba wai na rashin son zuciya ba ne ko na rashin godiyar Allah. Habibu ya mamakin jin Rahina ta bi umarninsa ta ba ayyukanta duka. Shi iya na nizami ya ce mata. Wannan ya ƙara tabbatar masa da Rahina ta fara canzawa daga kafaffiyar da ya santa a baya. Kuma da gaske take za ta yi wa Abdallah goyon da ya kubuce mata na shekaru 10 ba don laifinta ba ne. Sai ya ji tausayinta ya ƙara tsarga zuciyarsa. Amma ko da ya da gida washe gari daga Port Harcourt, bai nuna mata hakan ba. Bai nuna mata cewa ta fara karya lagonsa ba. Ya sha tura mata text messages tana Port Harcourt, amma bata taɓa replying ba. Ko tana gani ko bata gani ma oho. Ko da ma dai can ba masu buƙatar reply ba ne. Yawanci na ban haƙuri ne kawai da alƙawarurruka kala-kala. Akan yayi alƙawarin zai canza, zai zama miji abin alfahari a gare ta, zai koma irin yadda take son shi, zai zame mata mijin marainiya kuma loving and caring husband. Bai tsammaci ma za ta kula shi ba. Kamar ya san duk lokacin da ta gani ba ta ɓata lokaci take share su daga kan fuskar wayarta. Duk da a lokacin kalaman suna taɓa ta, suna sassauta fushin da ke zuciyarta. Amma still ta kasa sakewa da shi da zuciya ɗaya. Ta kasa yadda duk abin da yake faɗa haka yake har zuciyarsa. A ganinta yana buƙatar lokaci. Ba tare da ta san cewa yau zai dawo ba. Tana kicin tana juya lafiyayyen miyar talotalo, waje take soyawa da yawa tana ajiyewa a firij. Sai jin takunsa ta yi ya nufo kicin ɗin. Kasancewar mijinta mutum ne mai takun kansa, da inda ta ji takunsa sai ta gane. Yana ta hayaniyar cigiyar Abdallah a cikin gidan.
Bai san yana can bayan gidan yana fama da girkeken bike ɗinsa ba. Abdallah, kana ina ne? Na dawo fa. Daga bakin ƙofa ya tsaya, hannayensa biyu zuba a cikin aljihunsa, yana kallon bayanta da wata iriyar siga. Yana jin wata iriyar cikar zuciya da wata nutsuwa ta musamman suna baibaye shi. Samun mace kamar Rahina kaɗai a matsayin mata aure is a blessing, wanda kowane bawa zai so Allah ya wadatar da shi da wannan ni'imar. A ganinsa ko da ba za ta amfana wa mijinta komai a shimfiɗa ba. Kallon kyakkyawar fuskar ta kaɗai da fararen idanuwanta sun isa su sa mutum cikin farin ciki kullum. Gashi ta yi wani abu da ya tsaya masa a rai, ya kuma lankwasa zuciyarsa a yau, wato ayyukanta da aka ce da gaske ta bari saboda Abdallah. Good afternoon, Doctor and Mrs. Nahuce. Habib ya faɗa da lallausan muryar da Rahina ta kasa amincewa tasa ce. Saboda a kullum yana mata magana ne cikin ɗaga murya da sigar tonar rigima. Amma yau ba abin da muryarsa take ɗauke da shi sai lallashi, ni'imtacciyar soyayya da kulawa tsantsa. Banza ta da shi ta ci gaba da soya miyarta. Sai ya tako a hankali kamar mai tausayin ƙasa zuwa inda take. Bata yi aune ba ta ji ya riƙe ludayin, ya kuma kashe kuka ɗin. Ki bani attention, daga tafiya fa na dawo, kuma kin san cewa I missed you ko? Ta ɗago ido ta dube shi a fusace ta ce, Ina ruwana da tafiyarka, na aike ka ne? Ko na ce ina buƙatar dawowarka? Na ba I missed you ɗin da gudu na tattake shi da takalmi mai tsini. Ta faɗa tana tattake kafarta a ƙasa. Dariya yayi. Rahina ko tsufa ta baya jin za ta bar faɗinta da tsiwa. Amma ƙwayar idanta sun fallasa cewa ta ji daɗin I missed you ɗin. Ita haka Allah ya halicce ta, son soyayyar miji. Baki ce ba, amma kin iya kai ƙara gun babanki ki ce na hana ki aiki. Kin manta cewa yanzu ba ikon babanki bace, iko na ce ko? Ya nuna ƙirjinsa da ɗan allansa. To na hana ɗin, ki duk abin da zaki. Tunda na ce zan biya scholarship ɗin da aka biya miki ga duk wanda ya buƙata. A kufula ta dube shi saboda kalamansa sun ɓata mata rai matuƙa. Shi da yake neman shiri amma ba zai bar gadara da faɗin rai ba. Hausawa sun yi gaskiya da suka ce mai hali baya fasa halinsa, don shi hali kamar zanen dutse ne. Baka da arzikin da zaka fanshi ilimina, don shi ilimi ba a siyan shi da dukiya. Wayannan kuɗin naka da babu tabbacin ba na haram ba ne sun yi kaɗan su fanshi karatuna. Ba zan ƙara cewa ka sake ni ba, dan I'm matured enough ga buƙatar hakan. Amma har abada ba za ka samu zuciyata tare da amincewar gangar jikina ba. Bata ƙarasa farashinta ba sai juya suka ga Abdallah a bayansu. Hankalinsa a tashe da faɗan da ya tara suna yi kamar za su tada kicin ɗin. Kafin Habibu ya masa magana, Abdallah ya juya da sauri. Da sauri ya sakar mata ludayin ya bi bayansa, sai kuma ya juyo yana kallon ta a kaskance. Dan kalamanta sun masa ciwo ba ɗan kaɗan ba. Cewa da ta ba zai taɓa samun zuciyarta da amincewar gangan jikinta ba. Dan Allah ki jika komai naki ki shanye, Rahina. Zan sake aure, da wadda tafi ki duk abin da kike takama da shi. Za ki ga ranar da kuɗin haram za su yi wa ɗan halal. Ka daɗe ba yi ba. Tun da ka kwashe shekaru 10 ba yi ba sai yanzu? In ka yanzu ma gaskiya zai fi ba da fashion, don sai ana son mutum ake kishinsa. Ta ƙarasa cikin karyewar murya da ita kanta ta bata mamaki. Da gaske yake? Ko kuwa barazana ce irin wadda ya saba? Amma da gaske ne bai kamata ta ji faɗuwar gaban da ta ji a kansa ba. In har da gaske sai da su ake kishi. Duk abin da suke faɗa a kunnen Junior, wanda ke bakin ƙofa ya kasa tafiya ɗaki yana ta tsima. Zazzaɓi ne ya zo ya rufe shi saboda a rayuwarsa baya son faɗa, kuma ya tsana hargagi da tashin hankali. Amma dukkaninsu suna ta maganganu cikin ɗaga murya, ba tare da sun san ya daɗe yana tsaye yana jin komai ba. A daren wannan rana an yi dirama ba 'yar kaɗan ba, haƙurin Habibu ya gaza, ya yi lallashin duniya Rahina ta ƙi, musamman tun da ya magana gatsan zai sake aure. Hakan ya ƙara fusata ta, ya ƙara gishiri akan gyambanta, bayan a da ta fara ɗan saukowa. Shi kuma ko ta yaya so yake kasance da Rahinarsa, wanda abin da ya sa shi dawowa daga Port Harcourt kenan ba tare da ya gama abin da ya kai shi ba. Ba dan alƙawarin da ya wa kansa na har abada ba zai ƙara ba, ba akan Rahina kaɗai ba, akan kowace mace. Saboda nasa tunanin na 'ya'ya mata da zai iya haihuwa a gaba. Ba don wa'annan ba da babu abin da zai hana shi maimaita laifinsa a yau, sai dai ko me zai faru ya faru. Ya yi kwanan ɓacin rai ba ɗan kaɗan ba, yau ko gafara bai roƙa mata ba. Ɓacin ran da ya sa da asibahin washe gari ya buga wa Anti Badiya waya. Wayarsa a daidai wannan lokacin ta faɗar mata da gaba. Idan da sallah asubar su kenan ita da Uncle, sai ta fito daga inda Uncle Usman yake zuwa ɗakinta, ta amsa wayar tasa a nutse, dan bata san ko me ta kunsa ba. Suka gaisa shi da Anti Badiya, amma ba kai ƙarshen gaisuwa ba Habib ya ce, Mama Musaddiq, aure nake so zan ƙara, ina neman taimakonki. A zaune anti take, amma sai da ta tsaya akan kafafunta. Amma ba ƙaramar yarinya ba. Bazawara nake so wayayya ba mai karatun boko ba, wadda ta doshi shekaru 40 haka. Anti ta nisa kafin ta ce, To Habib, za a bincika, amma ba yanzu ba. Duka duka yaushe wannan ta koma? In ka kasa zama da guda ɗaya, zama da guda biyu ba naka ba ne. Ka fara duba matsalarka da wannan ka gyara. I'm sure ba daɗi ne ya kawo magana ƙarin auren ba, sai aka san sa. Dama ina da niyyar zuwa muku cikin satin da in ga lafiyar ku, amma yanzu gobe zan zo insha Allah. Ka bani sati 2 zan gana da Rahina tukunna.
Bayan nan idan ƙarin auren shine maslaha, na tabbatar maka zan mara maka baya. Da wannan suka yi sallama. Kamar yadda ta alƙawaranta masa, a washe gari Musaddiq ya ɗauko ta zuwa Abuja. Bata gaya wa Rahina za ta zo ba. Yau ɗin ma suna tsaka da rikicinsu a falon ƙasa. Wanda duk rikicin na Habibu da Rahina kashi 80 cikin 100 in ka bincika akan ɗansu ne. Ni na ce ki dinga kai shi makaranta? Ko salon samun hanyar gantala akan titi? Ban ajiye masa direba ba? Cikin tsananin zafin rai yake magana. Wanda kinsa da ta yi a daren jiya shine sila. Rahina ta ce, ka ajiye, kaishin da nake yi ganin damata ne. Wai malam, me kake nufi da ni ne a gidan nan? Auren kulle zaka koma yi min ne? Ka ce aiki na bari. Sannan ka ce ba inda zan je da in dinga miƙe kafata? Sai dai kullum in zauna a gida ka shirban ina shirga kiba a cikin ɗaki? Za ki rantse da Allah saboda ki motsa kafa kike kai shi ba dan ki yaudare shi ba? In motsa kafa ne, ina gymnasium ɗin gidan? Kawai so kike ya saba da ke, ya so ki, ya so ci gaba da rayuwa da ke, ki zo ki sake guje masa. Ai maciji baya sare mumuni a rami guda. Mun daɗe da sanin wace ce ke, mayaudariyar uwa, muguwa, azzalima. Fushin nasa ba a kai yaron makaranta yake yi kawai ba, har da kwalelan talalar da ta yi masa daren jiya. Habibu! Ya ji murya Anti Badiya daga bayansa cikin fushi. Me nake gani haka? Me nake ji haka? Ku kalli nan! Ta nuna Abdallah da ke manne a bayan labule, jikinsa yana ta rawa. Ko kaɗan baya son faɗan nan da suke yi kullum. Ba abin da ya tsani gani irin sa'in sarsu. Da irin sunan da Habib yake kiran Rahina da shi a duk lokacin da ya bushi iska, muguwa, azzalima. Dan a ɗan zamansa da ita su biyu a cikin gidan, ya fahimci abubuwa da dama a kanta. Tana son shi ita ma, kwatankwacin yadda baban nasa yake son shi, har ya fi jin daɗin kulawarta akan ta babansa. Bai ga mugunta ba, bai ga zalunci a maman nasa ba. Daga shi har Rahina ba san yaushe Abdallah ya zo gurin ba. A tunaninsa sun kauce wa irinsa tunda yana ɗakinsa yana bacci. Anta ta ƙaraso cikin falon tana faɗin: To tun da kalar rayuwar da kuke yi kenan, ni a bani yaron in tafi da shi. Dama ba ku san kalar kashinsa da fitsarinsa ba bayan na haihuwa. Kada ku ɓata masa tarbiyya a banza. Anti Badiya ta faɗa a hasale tana janyo Abdullah jikinta daga bayan labulan. Rahina ta haye sama da sassarfa tana ji anti na yi wa Habib faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Gashi kuma yana jin nauyinta, yana kuma kare sirrin aurensa. Ba da haka ba da ya gaya mata dalilin abin da ke tunzura shi akan Rahina. Ba Abdallah ba ne. Dimo yanda mace take mijinta a shimfiɗa, dimo yanda zuciyarsa take a kusa, dimo yanda yake ƙara zama frustrated. Duk wata kyautatawa da za ta yi masa baya gane ta in ba wannan ba. Ki yi haƙuri. Shi ne kawai abin da ya iya faɗa cikin sanyin murya, kansa a ƙasa. Ni zan fita, ina fatan a nan za ki kwana. Anti Badiya ta ji ƙanin nata ya bata tausayi. Ta ce, in kwana a gidan da babu fahimtar juna da kwanciyar hankali a cikinsa akan me? Ka san dai ina da masauki na. Me zai kai ni kwana a gidanku alhalin har gobe ba ku gama sanin ciwon kanku ba? Ba ku iya riƙe amana ɗa guda da Allah ya baku ba saboda wautar ku. Kansa a ƙasa ya ce, haƙurin nan dai nake ƙara baki maman Musaddiq, ba za ki gane ba ne. Kuma magana auren da na yi miki, I'm very serious. Yanzu nake son sa, ba gudu ba ja da baya. Anti ta ce, to ai ka san inda zaurawan suke, sai ka je ka bincika da kanka. Ina ce Rahinan ma ba ni na gano maka ita ba. Ta haye saman ta bar shi a nan tana faɗin: In ka so ka ba Musaddiq ɗaki ya huta, yana nan a waje yana fito da kaya daga boot. Ta kama hannun Abdallah suka bi bayan Rahina zuwa ɗakinta. Sai ta same ta ta haɗa kai da gwiwa a gefen gadonta. Ita ba kuka take ba, amma idanuwanta sun kaɗa sun yi jawur. Abdallah ya ce, Momi, ki yi haƙuri. Sai ta yi ɗan murmushi ta gyara zamanta. Ta ce, Anti, sannu da zuwa, ya hanya? Ta miƙe don ɗauko mata ruwa a firij ɗin gefen gadonta. Anti ta ce, bar ruwanki Rahina, yau tafiyar nan tawa taki ce. Na rantse ba zan bar gidan nan ba sai na ji tun farko me matsala kuke da mijinki. Me ya haɗa ku kuma me ya raba ku shekara 10? Ta dubi Junior ta ce, Junior, tafi wajen Musaddiq, yana ɗakin baƙi. Ga chocolate ɗinka nan na zo maka da su, har da cornflakes. Ga mamakin Anti Badiya, yaron bai nuna zumuɗi da farin ciki ba, kamar yadda yake yi a da duk lokacin da aka bashi chocolate da cornflakes. Jikinsa a sanyaye yake, idansa sai kallon Rahina yake yi wani iri. Dan baya son ganin ta irin wannan yanayin da take ciki don dawowar babansa gidan. A ta fara'ar da take wuni ciki yanzu ta ɗauke, ko yaushe cikin irin yanayin da take kenan, ido jawur babu fara'a. Maza je ka Abdallah, ka ce ina gaida yaya Musaddiq. Da wannan ya juya ya fita jikinsa duk a sanyaye. Kole da tsaraba da momi ta kawo masa bai ɗauka ba. Anti ta mai da hankalinta kan Rahina ta ce, Rahina, ba komai sa nake son sanin hakikanin matsalar ku ba, sai dan Abdallah da ya kira ni jiya, yana batun yana so ya ƙara aure. Shekara 10 ba kwa tare bai yi aure ba sai yanzu da kuke tare Rahina. And he sound serious. Ban ji alamun wasa yake yi ba, dan na fi kowa sanin sa. Idan kika bari Habibu ya aure irin matar da yake nufi, kin kaɗe har ganyenki. Anti, ko kyankyasa ƴar bariki yake so ku aura masa, dan Allah ku aura masa. Sai kuma kuka ya kubace mata. Anti ta ce, Rahina, a matsayina na uwa ba na sarka ba zan iya sanin meye matsalar ku? Na yi alƙawarin ko babanki ba zai ji ba.
Ba zan saka third party a tsakaninmu ba. Ciwon ya mace na ya mace ne. Na tabbata rashin so ba shine matsalar ku ba, akwai wani boyayyen dalili amma ba shi ba. Ko ban kawo solution ba ko ban hana shi aure ba, zan taimaka miki da shawarwari a matsayina na mace 'yar uwarki, wadda ta fi ki yawan shekaru da sanin halin maza. Wanda insha Allah in muka bi su za mu yi maganin matsalolinmu komai yawan su. Hausawa suka ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa, Rahina. Lokaci na farko da Rahina ta ji zuciyarta ta amince ta faɗa wa wani abin da Habibu ya yi mata, wanda ya sanya mata tsanarsa, ya kuma lulluɓe soyayyarsa wadda ta zo ta same ta bayan rabuwarsu. Ko babu kuma ita wannan shaƙiƙiyarsa ce, ‘yar uwarsa ce ta ciki ɗaya. Duk wani mataki da za ta ɗauka ko shawarar da za ta bayar, wanda zai amfane su ne su duka, kuma bata taɓa mutuncinsa a idon wani ba. Idan kowa zai kalli abin da ya yi a baya, ya haɗa shi da matsayinsa na yanzu, Badiya ba za ta kalle shi da haka ba. Sai gashi yau Rahina tana amayar da damuwarta ta shekara da shekaru tana kuka. Da ƙarancin shekaru na ya dinga cin mutunci na a ƙarƙashin igiyar aurensa, auren da aka yi ba da cikakkiyar yadda ta ba, a gantale babu martaba iyaye a ciki. Abin da na fahimta ya saka ƙarfi ya aure ni ne kawai a lokacin don biyan buƙatar gangar jikinsa. A lokacin ni kuma ina da abin da na saka a gabana, abin da ya kai ni ƙasar Jamus. Ban gama sanin haƙiƙanin mai aure ya ƙunsa ba sai a hannunsa. Sannan bai tsaya ya fahimtar da ni hanya mai kyau ba. Bai samar da fahimtar juna da kyakkyawar dangantaka ko ƙanƙani a tsakaninmu ba. Abin da ya sa a gaba a wannan lokacin kawai shine ya sadu da ni, ko ta yaya, ko ta wani irin hali, ko a wani hali nake ciki, da lafiya ko babu. A yanzu kuma da na girma na mallaki hankalin kaina da tunanin kaina, sai na gane cewa a rayuwata ina son namiji ma'abocin soyayya. Ina son mijina ya kasance mai nuna kulawarsa a gare ni, don na fahimci ina da ƙarancin buƙata. Na fi danganta hakan da psychological trauma ɗin da Habibu ya gina a ƙwaƙwalwata a baya. Kwata-kwata yanzu bana so ya kusance ni duk da na fahimci yana son canzawa ne. To anti, kin ji abin da yake sa mu samun saɓani. Ta ƙarasa faɗin hakan cikin tsananin jin kunya da rintse idanuwanta. Tana mai sunkuyar da kai tana share hawaye. Amma yau sai ta ji ta saka yau. Tunda ko ba komai ta amayar da abin da bata taɓa amayarwa ba. Abin da ta daɗe tana fama da shi ita kaɗai a ranta. Sai ta ji kamar an zare mata ƙaya daga zuciyarta. Anti Badiya ta yi mamaki akan labarin da Rahina ta bata, kuma a ƙasar ranta ta ji kunya sosai kamar ita ce Habibin. Eh, dole Habibu ya gumda bakinsa idan aka ce Rahina ce autar mata da ya ƙi yin aure saboda ta ƙi shi. Har wani lokacin ya bige da hawaye, ashe shi ya san ɗanyen aikin da ya aikata mata. Alhaki kuma ya sa al'amarin ya rikide masa zuwa soyayyarta. Duban Rahina ta yi ta ce, in kin duba shekarunsa a wancan lokacin za ki gane cewa sha'awa ce ta sa shi aurenki. Irin ta tashan balaga. A irin waɗannan lokutan maza ƙalilan ke tsallakewa haɗarin zina ko masturbation. An gode Allah da ya ba da sadaki aka ɗaura muku aure, bai bi ta wata hanyar ya same ki ba. Kin san kuma a can ƙasashen da kuke ne hakan ba wani abu ba ne. Na tabbata addu'ar uwa da tsayuwar dare a kansa shine abin da ya kare shi daga aikata miki hakan. In kuma da a ce raping ɗinki ya ba tare da aure ba. A can Jamus ɗin yadda suka ɗauki case ɗin rape da muhimmanci fiye da ƙasar mu, hukuncinsa a shari'ance mai girma ne. Banda hukuncin da ya fi na kowa, wato na lahira. Amma a addinance mijinki bai aikata haramun ba, tunda a wani ƙaulin karɓar sadaki na nufin amincewa. But za mu kira abin deviance, tunda ya saki kyakkyawar koyarwar sunna. Ayar da ta ce matanku gonakinku ne, ba ta nufin afka musu babu ɗan aiki babu amincewarsu. Allah shine mafi sani. Dan Allah dan Annabi Rahina, ki bar magana nan ta fice daga zuciyarki. Na yarda Habibu yayi laifi, kuma na tabbata duk da bai gaya min ba a halin yanzu da girma da hankali suka game jikinsa, yana nadama. Ki dubi Allah ƙanina ya ci darajar aure da ta alfarmar ya biya sadaki. Ki ba shi dama ki ga yanayin tubansa. Allah Ubangiji muna masa laifin da ya fi wannan, amma kullum cikin yi mana afuwa yake idan mun nemi gafararsa. Allah ya ce ka yi wa musulmi uzuri su 70 kafin ka kama shi da ya yi maka laifi. Ki masa uzuri da tsoron Allah da ya ji bai neme ki da zina ba, a inda yake da duk wata dama samun hakan.
Maimakon hakan sai ya alkinta ki a ɗakin aure don ya zama garkuwa kuma sutura a gare ki. Ki yafe masa Rahina, ba dan ni ba, ba dan shi ba. Ki duba albarkar ɗan da Allah ya baku a sanadin hakan, ki yi haƙuri. Ki sa a ranki kaddarar zuwa Abdallah ne ya janyo muku auren nan gabaki ɗaya. Rahina ta sa haɓa zaninta ta share hawayenta cikin shashshekar kuka ta ce, "Na haƙura anti, wallahi daga yau na yafe masa, ba zan ƙara tara zancen nan ba." Anti Badiya ta rungumo ta jikinta. Na ji daɗin wannan, Allah ya yafe miki kema, tare da mu baki ɗaya, da iyayenmu da suka kwanta dama. Kuma ki nemi gafararsa akan haƙƙinsa da kike ta dannewa ba tare da ya san meye haƙiƙanin matsalar ki ba. Ai yanzu Rahina zamani ya ci gaba. Bayan psychological trauma da abin da ya faru a baya, akwai magunguna na gargajiya da na zamani da za su gyara wannan matsalar. Ba a barin irin waɗannan ƙananan matsalolin sakaka su hana zaman aure armashi, tuna ake maganin su. Mostly cutar sanyi ke kawo ƙarancin sha'awa. Akwai magunguna na gargajiya da na bature wanda za su daidaita sexual behavior ɗinki, musamman na ƙasashen Indonesia da Asiya.
Nan Afirka ma ƙasashen mu irin Nijar da garuruwan Sokoto da Katsina suna sarrafa su don amfanin ma'aurata. Na yi alƙawarin kawo miki waɗanda za su daidaita wannan saɓanin. Shi kuma Habibu ki ba shi dama, ki kwantar da hankalinki da shi. Don ta haka ne kaɗai za ki gane ya canza ko bai canza ba. Amma kullum kina ta fama rikici da shi akan ɗa. Yaushe kika san yadda yake a gada a yanzu? Ba na tantama har da bakin cikin hakan yake tunzura shi, yake tono abin da zai sa ku hau sama ku faɗo akan yaro, wanda babu ruwansa. Maza a wannan fannin ba su da raguwa Rahina, kuma ba sa uzuri. Dubi yadda walwala Abdallah ta canza, amma ba ku kula ba. Kun fa mai da hankalinku ga tonon juna babu gaira babu dalili. Ni yaro na ba haka yake ba, duk kun canza min shi. Kafin ya zo hannunku yaro na kullum cikin ƙoshin lafiya yake da kuzari. Marmashi ta yi, a ranta ta amince ta karɓi shawarwarin Anti Badiya, da niyyar za ta ba shi dama ta gani ya canza ɗin ko bai canza ba. Idan ta yarda ya canza ɗin, sannan ne ita ma za ta yi amfani da shawarar Anti Badiya, wato yin amfani da taimakon da za ta kawo mata.
To masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady.
Sai an jima.